Abdul J, littafi na 5. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da ma wanda suka bi shi daga yanzu a tafarki madaidaiciya har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafi Abdul J, littafi na 5. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Alhaji da ke gefe yana kwance sai hawaye yake zuba a face ɗin shi. Da sauri sauri Hassana ɗin ta karɓa, a'a dan Allah kar ku mun haka, naji zan wa wanda ma ya sai gidan aiki har na 1 million. I promise. No madam, sai dai ki tambaye shi in dai zai biya mu to. Juyawa ta yi dan ita ma bata ma san ma wanda ya sayi gidan ba, hakan yasa ta juya dan ta mayar mishi. Da sauri sauri ta zaro tana kallon shi. Dan Allah. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin ne muka dakata. To yanzu kuma sai mu ɗaura. Littafin ya samu rubutu daga Hajara Mami, wato Natigel, ita ce ta rubuta muku shi. Sosai gaban ta ke duka, wai yau ita ke tafe tana neman alfarma akan 1 million kuma a gumma wanda ma ta rainawa hankali. Share hawayen face ɗinta ta yi, ta ƙarasa kusa da shi kafin nan ta yi ƙasa ta zube ta riƙe hannunsa biyu. Dan Allah dan Annabi, kamar yadda Allah ya taimake ka ka taimake ni, ka ba su kuɗin, wallahi zan maka aiki na kuɗinka, dan Allah ka ji. Kallon tsana yake mata kafin na ya kalli Alhaji Bado da ke hawaye kawai dai a zuciya baya son Hasina ɗin ta nemi wannan alfarma, dama kawai ta bari kawai an cire wani abun nashi, yadda ma yake ji ma kamar ma mutuwa ma zai, baya son ma mutuwa, ya fi son ma Jeman ɗin ya ɗauki fansa a kan shi, amma ya san in dai ya mutu kan Hasina zai ɗauki fansar. Kallon 'yan bank ɗin yayi, babu matsala zan biya. Murmushi Hasina ɗin ta yi tare da sauƙi ajiyar zuciya, ya ba su kuɗin kafata nan. Sannan kafin nan sai Hasina ɗin ta yi signing akan komai, shi ma yayi komai ya kama komai ya zama mallakin Jeman kenan. Sallama suka yi ma juna suka wuce inda kawu yayi mutuwar zaune, bai san ma kuɗin da ake cewa Jeman ɗin yayi ba ya kai har haka ba. Ta yaya hakan kuma ta faru? Dole ne ma ya sa Saudat ta so shi ko dan ma su yi samu wani abun, dan ma ya san Jeman dai ba zai taɓa san mai wani abu ba. Da haka da ya fice bai ce wa Jeman ɗin komai ba. Jeman ɗin ya bi shi da kallo haɗe da murmushi kaɗan. Miƙewa Hasina ɗin ta yi, na gode, ta faɗa tana kallon shi. Tsaki ya ja kafin ya ƙarasa kusa da Alhaji ba tare da ya kalli Hasina ɗin ba. Ya fara magana, ki tabbatar kin bar mun gida kafin nan ma zuwa sati ɗaya, saboda zan kawo nawa iyayen. Ina fatan dai kin gane ko? Kallon Alhajin yayi, ai bai kamata kamar ka kana hawaye ba. Kaɗan ma kika gani ba, bai kamata ki hawaye yanzu ba. Hawayen ɗaukan fansa zai zo, zan yi a kanka. In ma kuma ka mutu ka tabbatar ma zan ɗauki fansan akan ‘yarka, don na tabbatar maka da wannan magana. Da sauri sauri Hasina ta katse shi, eh na ji. Ko ma me ma ka ɗauki fansar a kaina don Allah, amma kar ka ɗauka a kan shi. Wani kallo ya mata, ki tabbatar in na ɗauka a kanki sai dai mutuwa yayi. Na san ma bai baki labari ba ko, amma mahaifinki homo yake ɗan iska. Ɗan iska ne mai shafa wa mutane AID. Mahaifiyarki ma shi ma shi ya shafa mata. Kai, amma ban so ya shiga wannan halin ba. Na so ne a ce da bakin shi zai baki wannan labarin, shi yasa ma na zo ɗaukan fansa. Ina ma fatan ma kin gane ma abin da na faɗa miki ko? Tare da murmushi ya fice gaba ɗaya a gidan. Hasinar mutuwar tsaye ta yi, ta ya Jeman ma zai wa mahaifinta wannan sharrin, har ma wani irin tsana ma ya masa haka. Kusa da dad ɗinta ta zauna, dad ka daina kuka, na san ƙarya yake maka, ta faɗa tana share mai hawaye. Sannan ta miƙe take a take ta fara haɗa abin da za ta haɗa. Yanzu tashi mu je, ina za mu je in mun bar nan gurin? Kwata-kwata ma ba su taɓa tunanin cewa ma za su ba su taɓa tunanin shi zai sayi gidan ba. To in ma sun saya, ai ta san ma har yanzu za a siyar. Hawayen fuskarta ne ta goge ta zauna kawai dai ta yanke shawarar zama har sai ma ya zo ɗin za ta nemi alfarma ya barta su zauna. Ko aiki ne ma tana in ya so in ta yi aiki a kamfani sai ta dinga biyan ma kuɗin da yake binta, nan kuma tana aikin gida. Jeman yana fita daga gidan inna ya je da sallamar shi, ta amsa tare da faɗin gara ma da ka zo, ga tana ma ta zauna sai kuka take min, wai dan Allah yau za a siyar da gidan su Hasinar, ko me ma nata a cikin gidan oho. Murmushi yayi tare da zama, ina wuni inar mu, lafiya ƙalau.
Ya gida ɗana? Ƙalau inna. Kallon Aishan yayi babu gaisuwa, bata ce komai ba ta miƙe ta yi ciki abinta. Kallon ta innan ta yi, a'a shi dai ba shi ya karzo min ba, shi ko ratayar ma fa ba bashi ba. Murmushi yayi, inna magana fa na zo mu yi. Gyara zama ta yi, ina ji menene? Na ce ina jin ka kuma sai kallo na kake, menene? Inna gida na siya kuma gaskiya ba zan iya zama ni kaɗai ba. A'a yo ka kai inna, ka kai iyayenka, ni fa zan je mu gaisa ma. Riƙo hannunta yi, inna ke ce fa iyan nawa. Nan gidan kawai nake zuwa in ji daɗi, shi yasa ma na zo mu yi magana. Inna iyayena sun nan take ya bata labari. Sai da innan har da kukanta take tana kuka tana tausaya ma rayuwarsa. Inna gaba ɗaya dangin babana suna da shi amma babu taimakawa inna. Ni ma kuma da na samu ban ga amfanin ma taimaka musu ba. Inna wanda ya so ka ai shi zaka so ko? Ina jin ka Abdul. Faɗan me kake so? Sake riƙe hannunta inna so nake ke da Aisha mu je can mu zauna, kin ga gani gaki, sannan akwai 'yar aiki ma har na samo miki. Kai wulaƙanci zaka mata ne ka ji wannan ɗan Abdul ɗin nan fa. Kallon shi innan ta yi, haba Abdul, baka tunanin abin da zai je ya dawo, a ce na maka asiri na raba ka da danginka, haba Abdul, dangi su ne kai fa, su ne komai naka fa. Rike hannuwanta yana hawaye, haba inna, tunda kika ga an tsallake su na zo gunki. Rike hannuwanta yayi yana hawaye, haba inna, tunda kika ga na tsallake su na zo gunki, ai da magana. Ni ke ɗin nake so, dan Allah inna ki bar zancen wasu mutane masu amfani zama babu wasu mutane zama a wannan gidan, haba inna ni fa dan Allah kin ji? Kallon shi innan tayi da gaske yake. Shikenan Abdul, amma sai ka je ka sanarwa da ƙanin babbanka, in ya so in na ji me zai ce shikenan. Shikenan inna zan je. Nan suka ci gaba da hira saboda babu yadda ya iya ne kawai da yake bin umarninta. Aisha da ke ɗaki tana jin su, ita ina ma inna duk ta bi mata ta bi ta yadda da wannan mutumin ma. Yanzu gashi haka ma dan wataƙila ma ɗan yankan kai ne ma tana son ta amince da shi, gashi nan ma abun da yake ƙoƙarin ya jefa su a ciki ma. Wallahi tallahi ita kan ba za ta taɓa bari innanta ta yadda da wannan mutumin ba. Mutum shi gashi nan kullum kamar ma ba mutum ba, kullum za ka kalle shi a wuri. Ta yi tsaki sannan ta ci gaba da jimaminta. Kallon wayar shi Jeman ɗin yayi, ya ga ogan nasu ke kiran shi, yayi murmushi, ya san cewa zai yi ya ji irin mai sunan shi, wani irin suna zai yi amfani da shi a kamfani. Kallon inna yayi, inna zan je ana nema na. To sai ka dawo, sannan ya miƙe fice. Yana fita Aisha ta fito, kallon ta innan ta yi, wallahi inna sai kin je kin jawo wa in yankan kai ma ya zo ya sace mu. Ki bi shi, shine kike shirin yi, wallahi wallahi in kika bi shi babu ruwana. Ni dai babu ruwana. In dai Abdul ne me yake kan? Me yake kan? To wallahi na faɗa miki in dai Abdul ne mai yanke kan ko, a shirye nake in sanya ya yanke mun kan ɗin. Kuma ma bari ma ki jima, shi zan aura miki. Zaro ido Aisha ta yi, tab ba na son shi. Eh na sani ai, ni ina son shi, ta faɗa tare da miƙewa ta yi banɗaki. Aisha ta bi ta da kallo baki buɗe. Zaki aura min shi? Ni kan ba na son shi. Da sauri sauri mai gadi ya buɗe wa kawu gate ɗin, jin irin yadda yake danna hon kamar ma wani wanda ya zo baƙunta. Ko fakin ɗin kirki ma bai ba ya shiga gidan. Surutu Saratu da sauri sauri ta fito. Alhaji lafiya kake kira haka? Ina kuwa lafiya, ban ma samu siyan wannan kamfanin ba fa. Amma kin san wani kuwa wai Abdul Jabbar shi ya siya. Waye kuma Abdul Jabbar? Abdul Jabbar nasu da ke game. Ta yi dariya, mun baki san waye je ba, shine dai, shine ai. Da sauri sauri ta dafe ƙirji, ta yaya ma aka yi ya samu wannan kuɗin? Ko dai fashi ya koma ne? Wani fashi? Baki san ma ya fara sana'a ba? Ni ban san sana'ar ba, har ta kai haka ba. Yanzu ma me abun yi? Kin fa san fa ba za mu samu wani abun ba. Shiru tai su kuma ta yi murmushi, sai kuma can daga ba ta yi murmushi. Na damu. Ba dai na san yana son Saudat ba. Ai kawai dai mu san yadda za mu yi a haɗa family a masa aure. A aura masa ita a dole. Murmushi yayi, kin kawo idea amma fa ita ba ta son shi, ni fa ba na son ma mata auren dole fa. Kai ka ji Alhaji, ni ma ba na son shi ai. Ai kuɗin kawai dai za mu ci shi kenan.
To ki san yadda za ki yi ki shawo kanta. Wannan ba matsala ba ne. Tun kafin Jeman ɗin ya ƙaraso, ogan nasu ya ƙarasa gunshin. Ka ji wai wani mai sunanka ya sai komai, ko dai kai ne Abdul? Ni ne oga. Ka yi haƙuri ban sanar maka ba. Murmushi ogan nasu ya yi tare da rungumo shi yana murmushi. Jin daɗi, kai kai, amma fa na maka murna, amma a ina ka samu waɗannan kuɗin? Na san dai kuɗinka ba su kai haka ba. Nan Jeman ɗin ya faɗa mai komai bai ɓoye masa ba. Sosai ogan nasu ya yi murmushi, sannan ya kira ‘yan aikin nasu suka taya shi murna, yanda kwata-kwata ma baya ma cikin ma mutanen da za su kalla a cikin suna da kuɗi, don hankalinsa ma gabaki ɗaya na kan ayyukansu. Kallon ogan nasu, na baka wannan go ka kawo kayan kyauta. Oga, kai ma ai dole ka samu. Kai ranar ogan nasu har kukan daɗi sanda ya tsabagen murna an bashi shagon sai da kayan mota musamman. Sannan Jeman dai ya tafi bai san ma da alkhairin ma da zai saka wa baban maƙocinsu ba. Kawai dai zai bashi gidan da yake ciki ne, sannan ya bashi abu ya ja jari. Abin da yake da shirin yi kenan. Yau an yi sadakar ukun daɗin Hasinat, duk inda ka san Hasinat da yanzu haka dai. Yau an yi sadakar ukun daɗin Hasinat, duk an bi inda ka san Hasinat, in a da ka san Hasinat to yanzu kan in ka ganta zaka tausaya mata, sai dai fa in baka da imani, dan duk ta bi ta rame ta zama abun tausayi duniya kenan. Kawu ne shi da momin Samir suke faɗa wa Sauda ɗin ta shirya za mu je gun, dan yau dai zai je ganin kamfani, kuma ni ma a matsayina na mahaifinki kin ga ai dole in je. Sannan ki ce Sauda ta shirya ta ci ado fa, ki tabbatar da hakan ta yi kyau, dan ina ji a jikina a gun zan shaida wa mutane cewa ita ce matar da zai aura. Murmushi ta yi, ai kuwa da ka kyauta, zan faɗa mata, ni zan shirya ma. A'a, ki barta ta yi wannan kwalliyar nata da ta saba ta zamani da kanta. Taɓe baki ta yi, duk kwalliyarta ai ni ne ya kamata na shirya saboda kwalliyar a ƙarƙashina take. Ka gani? Kwalliyar ka gani kana so zan mata. Murmushi kawai ya wuce abun shi. Wajen ƙarfe 11 Jeman ɗin ya nufi gidan nashi, ya tura gate, mai gadi ya miƙe yana kwasar gaisuwa, ya amsa yana faɗin ya aikin, lafiya ƙalau. Dama a nan, dama ina da magana. Tsayawa ya, okay, ina jin ka. Dama cewa ne ban sani ba ko zaka ci gaba da zama da ni a matsayin mai gadin ka ko kana so na, ko akwai wanda ma zaka kawo. Ya kamata na sani da wuri-wuri. Gyara tsayuwa yayi, a'a baba, sai dai in ba ka son aiki ne. A'a, ina son aiki na. Shikenan baba, ka ci gaba da aikin ka kawai, amma baba dan Allah a riƙe amana, kar a zo ana samun matsala ta inda za mu samu matsala kenan da ni da kai. Murmushi yayi, ai kar ka damu, in dai ni ne baka da matsala, insha Allah zan riƙe ka da amana. Murmushi yayi sannan ya ce to zan shiga, to a fito lafiya ranka ya daɗe. Da sallama ya shiga gidan. Hasina da ke zaune a falo kanta kife hawaye kawai take, tana jin ya shigo ta yi saurin miƙewa tana goge hawayen face ɗinta tana kallon shi. Tabe baki yayi tare da zama akan kujera. Ki je ki ɗebo min keys ɗin motoci na. Shiru ta yi. Ita ta manta fa har da motocin ma aka sayar. Oh God, ta faɗa a zuciyarta. Sannan ta shiga cikin ɗakin daɗinta da keys ɗin mota suke wurin, ta ɗebo da gudu-gudu, ta ɗauko guda huɗu, ta ɗauko ta miƙa mai. Bai karɓa ba, illa wayar shi da ya ɗauko ya kira manajan. Ina fatan ka tabbatar kowa ya zo, don wallahi in har na isa wannan kamfanin aka samu wanda bai je ba ko ya to ya tabbatar na kore shi. Kallon shi Hasina ta yi, wato da ita yake, bata san ma ana wani taro ba. Ta ya ma za ta bar gida babu kowa, alhalin ma tana ana zuwa mata gaisuwan? Tunowa ta yi da 1 million ɗin da yake binta. Hakan ya sa ta tsorata. Ai ya zama ma dole ta je, ba yadda ta iya, tunda mahaifin nata da take kula da shi ya riga da ya tafi. Yanzu masu zuwa gaisuwa kuma ko ba same ta ma babu damuwa. Jeman da ya miƙa hannuwa tun ɗazun zai karɓi keys ɗin bata sani ba ma yana yi, dan mata tafi wata duniyar tunani. Tsaki ya ja tare da faɗin ki. Sosai ta tsorata tana kallon shi. In za ki tunanin ki malama, ki tsaya sai na gama tukunna. Gara ma in miki tuni. You are my servant. Ina fatan baki manta ba, ya faɗa yana kallon ta rai a ɓace.
Goge hawaye ta yi, "Eh, ina sane, kai haƙuri please." Harara ya fisge kiss ɗin har sai da ma ya ɗan ja hannunta, hakan ya sa ta ji zafi. Miƙewa bai ce mata komai ba ya fice, ta bi shi da kallo. Ya za ta yi? Dole za ta je ta shirya ne. Hakan ya sa toilet ta shiga, wanka ta yi tana hawaye. Ya za ta yi? Ina za ta saka kanta? Wai a ce yau sadakar uku amma za ta fara fita. Haka ta fito ta ɗan shafa powder da jambaki kawai dai ta saka, sannan ta ɗauko abaya ta saka, ta yi rolling ɗin kanta ganin tana cikin damuwa, amma duk da haka ta yi kyau dai. Aisha ce a ɗaki ta saka kayan da ya kawo mata, ɗinkin lace ne, riga da zani, sai mayafi color ash color da green. Ta kalli ash ɗin da green ɗin, sai mayafin shi kuma shi ma ash sosai ta yi kyau. Zainab ɗin ma maƙociyarsu da inna ta kira wai ta yi mata kwalliya saboda ita ce ke ɗaukan wanka a unguwar tasu. Hakan ya sa innan kiranta. Kallon Aisha ta yi, "Gaskiya kin yi kyau, lallai wannan yayan naki fa yana son ki fa sosai da yawa fa. Ba ma zai ƙara tabbatar da hakan ba sai ya ganki." Hararta Aisha ta yi tare da miƙewa ta ɗauki mayafinta ta yafa. Saude ce, ko in ce Saudat ce tsaye a bakin madubi tana ta kallon kanta, tabbas ta san ta yi kyau, haka ya sa ma ta yi murmushi. Ita lace ta saka pink da rashin da ratsin baƙi. Mayafi ma black ne takalminta. Shigowa mom ɗinta ta yi, "Wow, wallahi kin yi kyau. Ke na san dole ma ki gaba fa da irin ya dole ne ma fa ki gaba da imanin shi." Dariya Saudat ɗin ta yi tare da rufe fuska wai ala dole kunya. Mom ta yi murmushi, sai ki je ki ce ma dad ɗinki yana jiran ki, je dad ɗinki na jiran ki a waje ko ki sauri. "Wow dad," dad ɗin ya faɗa sanda ya ganta, "amma kin haɗu fa, kai na san dole ma ya ganki ya ɗasa." Ta yi murmushi sannan suka yi gaba. A ƙofar gidan su Inna Jeman ya yi fakin ya fito sosai na tsorata har wayata sai da ta faɗi kuma ta ci sikirin, amma ya ban kuɗin gyaran ta. Sosai suit ɗin ta karɓe shi, ash ce da necktie ratsin girin, sai rigar fara ce sosai. Ya yi kumbin ɗin kan nashi ya yi kyau, sai dai sheƙi kansa kawai ke yi. Ga kwabai shoe ɗin shi ash color. Rufe ƙofan ya yi sannan ya shiga ciki da sallama. Inna ta amsa tana ganin shi ta saki shinkafar hannunta wanda take wankewa ta yi ɗaki tare da rufe ƙofan. Jeman ya bi ta da kallo baki sake. Kallon ta Aisha da Zainab ɗin suka yi, "Me a ina?" Kallon su inna ta yi, "Ku yi magana, ku yi magana, ku yi magana a hankali mana. Ina jin wani mai sace mutane ne zai yi irin waɗannan mutane. Su ne suka shigo mana gida." "Mai sace mutane kuma inna?" Kusa da ƙofan Jeman ɗin ya ƙarasa, "Inna ki buɗe ƙofan, ni ne fa." "Kai inna," cewar Aisha, "ya je ne fa. Ke da ɗanki? Ke dalla ba shi ba ne." Inna shi ne fa. A ba inna har da guduwa kuma? In na buɗe mai ƙofa, in na kalla ba shi ba ne fa. Da ƙyar da innan ta buɗe ƙofan ta leƙo sosai, Jeman ɗin yayi dariya, rabon da irin wannan dariyan har ya mamanta. Sai a lokacin innan ta gane shi, hakan ya sa ma ta buɗe ƙofan tana kallon shi. Aisha ta ɗauki mayafin da ta fito. Kallon shi ta yi dan ma kallon innan yake sosai yayi mata kyau. Bata kula kyan da Jeman yayi ba sai yanzu ma, dan gabaki ɗaya ta bi ta tsorata ne da yanayinsa. Mintsilar ta Zainab ɗin ta irin wannan kallo, ai na ga dai ya kamata a ce kun dace amma kuma kike masa wannan kallon. Kawai Aisha ta ce, "Inna yanzu ɗan naki ne ma kika kasa ganewa dan Allah? Yi haƙuri, na ɗauka fa masu yankan kai ne. Kaji ban gane ka ba ne shi yasa kawai dai ban tsaya na kalle ka da kyau ba, gaba ɗaya na tsorata." Murmushi yayi, "Ina ƙanwata, za mu wuce saboda ina sauri ne. Ga ta nan," inna ta faɗa tare da nuna Aishan. Kallon Aishan yayi sosai gaban shi faɗi. Duk faken shi da ake faɗa sai ya ga ma bai ma kai Aishan kyau ba. Ganin kallon da yake mata yasa ma ta haɗe rai tare da faɗin, "Na gama." Murmushi yayi, "Inna za mu wuce." Zainab ta ce, "Inna ni zan tafi." Kallon ta Jeman ɗin yayi. "Inna wace ce wannan?" "Oh, Zainab ita ta yi wa Aisha kwalliya ai." "Okay," ya faɗa sannan ya ɗauko kuɗi aljihun shi, "Ga kuɗin kwalliya." Dariya Zainab ta yi. "Ai ba na kuɗi ba ne." Murmushi, "Babu komai, karɓi kawai." Ta karɓa tare da godiya. Kallon inna yayi, "Mun wuce. A dawo lafiya," ta faɗa tana kallon shi. Tare suka fita da Zainab ɗin, ta yi musu Allah ya kiyaye hanya sannan ta wuce gida. Kallon Aisha ya bismillah tare da buɗe ƙofa. "A to na gode," ta faɗa tare da shiga ciki sannan ya rufe yana zagawa ta ɗayan ɓangaren. Tare da motan yayi suka fara tafiya, ba wanda ya ce ƙala, sai can dai ya kalle ta.
Gaskiya wannan Zainab ɗin ta iya kwalliya kamar ma ba ke ba, dan kin yi kyau sosai. Murmushi ta dan ta ji daɗi sosai a zuciyarta, ta ce ai ban kai ka ba. Sai ji ta ya ce wane ni? Ai ni da na kai haka kyau da na ji daɗi. Kallon shi ta yi, bata san ma zancen ya fito fili ba. Karatu ya sanya a motan, babu wanda ya ƙara magana a cikin su har suka isa. Suna isa idon shi ya sauka kan kawu da Saudat da ta sha kwalliya. Tsaki ya ja, Aisha da ke shirin buɗe ƙofar ta fito, yayi saurin riƙo hannunta da sausar ta kalle shi. Haka shi ma yayi saurin sakin hannunta saboda yadda ya ji. Please, favor na. Dan Allah zan nuna ki ne a matsayin budurwata. Ina fatan babu matsala dan Allah, kin ji? Kallon shi tai, babu komai, ta faɗa sannan suka fita tare. Su Hasinat kuwa suna kallon isowar shi kawai dai suka jira. Suna cikin kamfanin, isowar shi kawai suke jira. Duk 'yan kamfanin shi suke jira. Wa'anda suke zazzaune suka ji an ce ya ƙaraso. Hakan yasa suka fito a tare. Akan Aisha idan Hasina ya fara sauka sosai, gaban ta ya faɗi har sai da ma Bala a kanta ya lura da hakan. Ya ce sorry, don duk a tunanin shi ko ba ta jin daɗi ne. Wannan shi ya sanya ta cikin damuwa, amma bata san cewa bai san cewa wannan rashin jin daɗin na daban ba ne. Ƙarasa kusa da Jeman suka inda Saudat ɗin ba ta yi mutuwar tsaye tana kallon Aisha, kallon ta kawo kawai eh ka gan shi da wata fa. Ya daina sona da hararar ta yayi, me naki a ciki? Shi da bakin shi kika ji ya ce ita yake so ko yaya? Ba na son ma kina kawo karaya a cikin lamarin nan. Daga kai ta yi alamar to, sannan suka nufi inda yake. Kallon Hasinar Aisha ta yi, kar dai ya je ne ya sai gidan su Hasinar da kamfanin su. Kallon ta Hasinar ɗin ta yi mata murmushin yaƙi. Haka ita ma Aisha, sannan ta ɗauki kallon ta gun Aisha ta maida shi gun Jeman ɗin da yake gaisawa da mutane sosai. Jeman ɗin kyawun sai ya burge ta. Kawai ta ce Allah ya ɗaura mata san wanda ma baya son ta, bai san ma tana yi ba. Masu gift na bashi yana karɓa tare da godiya. Kawu ne ma ya ƙaraso kusa da shi. Well done my champion son. Well done my champion son. Gaskiya ka burge ni. Ka ga yanzu sai zancen aure ko? Murmushi Jeman ɗin yayi. Saboda ta miƙa mai abu an yi wrapping ɗinsa, alaman gift ne. Kallon shi Aisha ne. Madam, please don Allah karɓi wannan ki ajiye because special ne. Dan na ƙanwarki ne. Ya faɗa yana kallon Saudat ɗin. Sakin baki Saudat ɗin tayi tana kallon shi, bata gane wai ƙanwarta ba. Kallon kawu tayi, yayi mata alamar kar ta yi give up. Murmushi yaƙe tayi. Kallon kawu yayi, kawu, meet my wife to be insha Allah. Kallon shi yayi kafin nan ya maida kallon shi ga Aisha. Ta yi murmushi tare da faɗin ina wuni, ya amsa ba laifi. Bala ne ya karɓa, yanzu za mu buɗe kamfani kafin nan a shiga ciki sai mu yi abin da ya kawo mu ko? Almakashi aka miƙa wa Jeman ɗin ya buɗe kamfani, aka hau mishi tafi sannan suka shiga ciki. Nan Jeman ɗin ya zauna inda aka tanadar dan shi, Aisha kusa da shi, sai hoto ake musu. Kana ganin su kasan sun dace da juna, kallon su kawai da Yasin ɗin take, kwata-kwata ma bata san ma Aisha na da kyau ba har ma haka, sai yanzu ta san no way a ce wai Jeman zai so ta. Ƙwallar da ta zo mata ne ta yi saurin gogewa. Haka dai aka gama taro kuwa, kowa ya kama gaban shi, inda 'yan kamfani suka shiga cikin don yin mitin nasu na kansu. Kawu yana ji yana gani aka kira shi ya shiga, amma aka bar Aisha. Kawu yana ji yana gani aka hana shi, aka ƙi barin shi ya shiga, amma aka bar Aisha ta shiga. Abun ya bala'in ɓata masa rai, kamar dai ya haɗe zuciyar tashi ya mutu. Ya ji zafi, ya tsani Aisha tsana kuwa babba, ya yi tsaki suka kama gaba shi da Saudat duk ransa a ɓace. Bala ne ya miƙe ya fara magana kamar haka. Ya fara buɗe tare da addu'a. Muna wa sabon kamfaninmu mai suna muna wa sabon mai kamfaninmu sannu da zuwa, tare da addu'ar Allah ya ƙara girma, ya ƙara buɗi, ya kai mu ran auren shi, shi da madam, ya nuna Aisha. Ai kuwa gus ya aka ɗau tafi. Hasinat dai bata motsa ba, amma zuciyarta ta fasa take sosai, tana dai addu'ar Allah ya cire mata san Jeman da ya ɗaura mata, don ta san yanzu ya yi mata nisa. Baya daga nan Ni sunana Bala Usman, akanta na wannan kamfanin. Muna da babbar mu, wato jigon wannan kamfani, don ita ce ke taka babbar rawa a wannan kamfani. Take mana zane-zane na wannan kamfanin. Wannan ba kowa bace illa Hasinat Abdulrazak Bado. Miƙewa ta yi aka mata tafi, inda Jeman ɗin ya taɓe baki kawai sannan ta koma. Nan dai Bala ya yi ta faɗan ɗan kamfani kowa da matsayin shi da albashinsa da ake kowa. Kallon Jeman ya yi, amma ranka ya daɗe, yanzu komai ya ɓace, don ma kuwa an yi abubuwa da yawa wanda babu. Ma'aikata dai kuɗin albashi babu, sannan ba ma da kuɗin siyan kayan kamfani, komai dai ya tsaya, saboda haka sai an ba da wani abun. Haka dai Bala ya gama bayanin shi kafin nan Jeman ɗin ya miƙe don ma ƙarin bayanin abin da zai ce game da kamfani. Ya ji bayani kuma ya ji yadda aka rasa abubuwa, kuma ya ji ana buƙatan da abubuwa za a ci gaba da abubuwa. Da farko ni dai ina mai miƙa godiya ga dukkan wanda yake wannan kamfani, sannan ina alfahari da ku. Sannan abu na biyu, zan ba da naira miliyan 50 a yi amfani da su wajen aikin inganta abin da yake tafiya, da fatan dai za a iya. Ai kuwa nan suka hau tafi. Ya kalli akanta, sannan ina son ka faɗa mun kuɗin da ake ba ma'aikata yana kaiwa nawa ne? Amma mark you, kar ka samu da kar ka sa da wanda ya bar kamfanin nan sai yau ya dawo. Kai duk wanda ma ka san ya yi wata bai zo wannan kamfanin ba, kar ka haɗa mun da shi. Ya je ya ci gaba da aikin da ya samu kawai. Ya ƙarasa yana kallon Hasinat da gabanta ke faɗuwa, ita dama ta san da ita yake. Abin da na faɗa ina nufin na kore su kawai su je su nemi aiki a inda suke aiki ko? Nan ya ci gaba da bayanin shi inda Hasinat kawai dai ta yi ƙasa da kai tana share hawayen idonta. Aisha a kanta duk bata ji daɗin halin da Hasinat ɗin take ciki ba, duk da dai bata san ma inda abun ya dosa ba. Sai da ya gama bayani kafin nan Bala ya tashi ya fara mai bayanin dalilin da ya hana Hasinat ɗin zuwa aiki har ma wajen wata da kwanaki. Taɓe baki yayi, ta yi reporting ne? A'a sir, but gaba ɗayan mu we know about her condition, please sir. Sannan a lokacin kamfanin nasu ne. Murmushi kawai Jeman ɗin yayi, yanzu kuma ya zama nawa kuma dole a bi dokar da na ɗaura. Kawai Bala ya faɗa. Sannan ya rufe taro da addu'a. Jiki babu ƙwari Hasinat ɗin ta fito. Duk kana ganin ta kasan ta sha kuka. Wannan kuma bai damu Jeman ba, shi ma abun ma kawai dai ya ji daɗi ko babu komai dai ya ƙuntata mata. Ƙarasawa kusa da ita Bala yayi. Hasinat, ki daina kuka, komai fa sai da Allah ya ƙaddara maka zai faru a kanka kafin nan ya faru. Ki daina ɗaga hankalinki kin ji? Bala, ba wannan ba ne abun da yake damuna. Kawai dai ina tunani ne Bala. Na san ta ƙaddara kuma na yadda da ita, saboda haka dan Allah babu wani abu. Murmushi kawai yayi. Shikenan. Na ga ba da mota kika zo ba, mu je in sauke ki. Okay, thanks sosai Bala. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Anti, jin an kira sunanta yasa ta juya. Aisha ta ƙaraso kusa da ita. Anti, dan Allah ki daina kuka kin ji? Zan waya magana komai zai wuce. Na san zai haƙura. Aisha, yayin naki ne dan Abdul, yayin naki ne Abdul J? Murmushi Aisha ta yi. Wai Abdul J, wato sunan da ta saka mai kenan. Eh anti, yayana ne. Uwa ɗaya ko kuwa a'a? Kallonta Aisha take, tana son gano wani abu amma ta share. Yayana ne, ɗan ƙanin babanmu ne. Ni ma da ban san da shi ba. Da ban san da shi ba. Ba mu wani daɗewa ba, saboda haka ma ki daina ma ɗaga hankalinki kin ji? Ki bar shi kawai Aisha, ba na son ki ruɗa, ki roƙar shi. Ki bari kawai dai don Allah. Ta haɗe rai, kana ganin ta ta dawo asalin Hasinat ɗinta ta da. Kallon Bala ta yi, mu je ko? Ta shiga, ya ja suka wuce abunsu. Da kallo Aishan ta bi ta, me kuma abun jin haushi a nan? Kawai ta ce sannan ta nufi inda Jeman ɗin yake jiran ta. Shiga ta yi bata ce komai ba, amma kana ganin ta ka san bata ji daɗin abun da Hasinat ɗin ta yi mata ba. Ko ma me ai a gaban Bala take, kuma a gaban Bala ta ja tsakin. Jeman kuwa shi ma ya ji haushi, wato ta ɓata wa Aisha rai ko?
Jan motar nasa yayi suka fara tafiya, shine ni kuma na ce hoto. Ya je, me yasa ma ba za ka haƙura ka bar Anti Hasinat ba? Duk wanda ma yayi taimako fa, shi ma Allah zai taimake shi. Kallon ta yayi tsaki. Ke, ba kya da zuciya ne? Duk da ta ɓata miki rai ma, amma sai ma kin yi maganar ta. Murmushi ta yi, ba ta ɓata min rai ba. Ba ɓata min rai ta yi ba. Kawai dai condition ɗinta ne. Bai mun daɗi ba, please dan Allah ya je, ka yi haƙuri. Na ji, zan yi tunani a kai. Yauwa, ta faɗa tare da sauƙi ajiyar zuciya, tare da dafe ƙirjinta, irin ta yi babban aikin nan. Hakan dai ya sa ma shi ma da ya kalli yanayin ta ya murmushi, sannan ya yi parking ya shiga supermarket ɗin. Gun wayoyi ya je yana kallon wacce ce za ta dace da ita, wanda za ta dace da Aisha. Kallon Aisha yake. Haka dai ya samu purple haɗaɗɗiya, sannan ya siya mata suka fito. Lokacin da suka je an kusa shiga magariba, hakan ya sa ya miƙa mata, ya ce zai je ya dawo. Ta faɗa wa inna. Ta karɓa tare da godiya, duk da dai ba ta san ma me a ciki ba fa. Duk abin da gashi da ita aka ji, amma ba abin da ta gane, ba ta san menene a wurin ba. Wannan shine slowly kenan. Mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance littafi na shida.